Turƙashi, Maryam Zul ta sha buhun ashar a wajen 'yan TikTok. Rikici ya ɓarke tsakanin Ɗan Mama da DJ AB. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suka faɗa cikin cakwalkwalin cakwakiyar masana'antar TikTok. Inda a yanzu muka hango wasu 'yan masana'antar TikTok daban-daban inda suka fito suke ta tofa albarkacin bakinsu bisa yanda Maryam Zul take wasu maganganu bayan da take magana akan cewar fa ita ta shigo addinin Musulunci kuma ta fita, sai ta ga abin da za a mata. To a yanzu dai wannan kalamai da ta faɗa ya sa musulman arewacin Najeriya sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu. Sannan za ku ga yadda rikici ya ɓarke tsakanin Ɗan Mama da DJ AB, inda har ta kai ta kawo fa yanzu magoyan DJ AB suna ta mayar da raddi akan shi Ɗan Mama. Masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Alamomin rashin son zaman lafiya. A lokacin da Falmata ne ko menene sunanta ko Fatalwa ne ko Tattabara ta shigo addinin Musulunci, tunda dai wannan attitude ɗin, wannan halinta ne wanda da shi aka haife ta, ko kuma in ce bariki ya bata. Ta zo ta fito tana zage-zage, tana zagin Christian, zagin fastoci, zagin wasu wanda ba su ma gani ba, ba su ji ba. Saboda rashin adalci irin na Kiristan Arewa, wanda shi komai idan musulmi ya yi ba zai ce wane me yasa ka yi haka ba, sai dai ya ce addinin Musulunci ne ya koya mishi. Suka fito suka dinga yin magana a lokacin, ai ta shiga addinin ta'addanci, ko kuma daga shiganki addinin Musulunci zaki nuna mana yar ta'adda ce ki, har da waccan nan kafiran jahilan Alfa, ba zan manta ba dan na yi bidiyo mana ci kutuman ubanta. Daga shigarki addinin Musulunci zaki nuna mana da cewa ke yar ta'adda ce ki. Mutane da dama sun fito sun yi ire-iren wayannan magana a lokacin da ta fito tana zage-zage. Kasan shi a kullum Allah, shi yasa Allah baya bacci. A kullum kullum wayewan garin Allah, wallahi sai Allah ya yi amfani da wani abu ya turo maka aya, amma sai mutum mai tunani zai gane wannan aya ne ko kuma abun ya zo ne kawai. Sai gashi kwana a tashi, kwana a tashi, dan ta shiga addini tana ganin za ta iya, ita a jahilci irin nata za ta iya amfani da hankalin mutane ta samu wasu abubuwa da take so. Ta san kar muke kallon ta ba, ire-iren Abdul Fashion kar suke kallon ki, yar karamar yar bariki ce. Dan uwarki, dan ke na san wallahi Indomie ma, Indomie mutum ya miki zai ci, sai ya ci ki. Wallahi Indomie zai buɗe miki kafa. Ke karama irin cheap cheap ashawo, cheap one, very cheap one shine kike. Duk da mutane ba su son da ringa yin magana kan abin da yasa nake son da ringa magana akan yarinyar nan, dan na alkawari sai na yi mata bidiyo kaman 10 kafin zan fita harkanta, saboda akwai wayanda suke da niyyar yin wannan. Ka gane? To sai mu tabbatar musu da cewa idanunmu yana kansu. Sai gashi kwana a tashi ta zo ta kafirta again, ta koma kafirci, kuma sorry to say, ta koma Christianity. Me zai faru? Washe gari ta kara kafa kamara tana zage-zage, tana zagin musulmai, tana zagin malamanmu, tana zagin wayanda suka taimake ta a lokacin da ta shiga musuluncin, tana zagin musulmai. To yanzu me za ku ce? Yanzu ma ta shiga addinin ta'addanci kenan? Tunda ta koma Christianity, then the same attitude. So ta koma addinin, ta kara shiga addinin ta'addanci kenan. So idan haka ne, kun ga maganan da Abdul Fashion yake yi kusan kullum ta fito. Akwai 'yan ta'adda a musulmai, akwai 'yan ta'adda a Kiristai. Kun gane? So wannan shi ne da nake yawan faɗa. Ku fito idan za ku yi judgment, ku dinga aje addini a gefe. Idan Abdul Fashion ya yi abu, Abdul Fashion ya yi abu. Wani yaro yana nan ana ce mai Abdul Fashion, ɗan Nasarawa State, ya yi abu kaza, ya yi so so and so so thing. Daina cewa wannan addinin shi ne ya sa shi, ai dama haka addinin su yake, Malam Zul ne ya koya musu da sauransu. To yanzu nan da ta koma Christianity kuma ta ɗauki take ɗaukan waya ta buɗe live tana zagin musulmai wayanda da sun taimaka mata.
Yanzu tun da Malam Zul ne ya taimaka yake koya mata zage-zagen, yanzu kuma Pastor Zul ne ke ko? Yanzu Pastor Zul ne yake koya mata zage-zagen da take a addinin Christian. Za ku ci kutuman bura ubanku. Wallahi kar muke kallon ku, kuma gaskiya dan buhun bura ubanku dole mu gaya muku. Ba kwa son zaman lafiya. Duk alamomin da yake nuna wa mutum wannan mutumin baya son zaman lafiya, wallahi yana tattare da ku. Babu abin da musulmi zai yi wanda ba za ku sa addininsa a ciki ba. Ba za ku iya ce wane me yasa kai haka ba, ko kuma wane yayi abu kaza. Komai duk abin da musulmi yayi kawai addininsa ne koya mai. Addinin ta'addanci, addinin ta'addanci. To gashi nan Allah ya soko muku da aya a kanta, tana cikin Christianity din kuma tana zage-zage. So yanzu me za ku ce? Eh, mai kuke da suna? Innocent, innocent people, ba kwa laifi ko ba ku da masu laifi. Ko addinin ku fari yake fat kaman auduga, audugan da ba a yi amfani da shi ba. Gaskiya dole mu gaya muku, yan kutuman bura uba, ba kwa son zaman lafiya, ba ku da aiki a kullum illa ya za ku yi ku ga kun samu musulunci bakin stain. Kuma a kullum Allah yake kare kayansa.
Wallahi tallahi ban fiye magana ba in na ga posting da raina ya ɓaci, amma wannan karan dole na yi. Akwai wata yarinya wai sunanta Maryam da Zol ya musuluntar da ita. Ke Maryam, ki tattara hankalinki ki dawo da shi jikinki. Kin musulunta ne don Allah, ba don Zol ba, ba don kuma don duniya su taimaka miki ba. Okay, ke naki a lissafin dama kika musulunta zaki zo ki samu gatan wannan ba ma in ma gata ne ai kin same shi. Akwai wani gatan da kike nema bayan musulunci? Babu. Kwaɗayi ne ya kawo ki. An zo a ci banza, banza bata samu ba, to dole a kwashe a tattara a tafi gida. Eh, ya za a yi mutum ya miki kaza? Ai ba ƙaramin rahama ba ne, ke ne baki sani ba. Kin zo kuma kin sa kwaɗayi da san abin duniya. Ah, ba siya miki buta ba, ba siya miki sallaya ba. Are you okay? Are you okay? Ke wannan, ke wannan, ai dama an faɗa da yawa da yawa da yawa da kuke gani suna canza addini, wasu kwaɗayi ne fa. Kwaɗayi ne yake jan su. Ita yanzu ta yi kwaɗayin ya dame ta, sai kuka kullum a online. Kina ta ganin laifin mutum daban. Me ya miki? Kuma ga audio da ya cire live da kuka ya gaya miki, ya ce miki ba wanda zai ɗau nauyin ki, kika ce kin yarda. Why are you blaming him now? Why are you blaming people now? You accepted this because you love it, because you want it, not because I miki. Ba wai don a yi miki ba ne. In don a yi miki ne, my sister, wake up oh. Wake up oh. Ato. To people like you. Me Allah ya ƙara wa mutane irin ku. Very annoying person. Ba siya min mutanen ku ba su.
Assalamu alaikum jama'a. Da Allah idan da hali, in dai ka kalli wannan bidiyon naka, dan bani minti 1, ina son dan yi magana ne. Ba magana nake son yi akan komai ba, sai magana da nake son yi akan bidiyon da na yi jiya akan DJ AB, wanda ne magana cewa ni fans din DJ AB ne, kuma na daɗe ina yin bidiyoyi da yawa akan DJ AB, kuma bidiyoyi na suna zuwa viral, kuma DJ AB ba zai ce bai taba ganin bidiyoyin da nake akan sa ba, amma bai taba min ko liking ba. To na ga bidiyon da na yi jiya, na ga bidiyon har ga Allah yayi yawo, kuma kamar bidiyon ya janyo cece kuce, domin na ga mutane da dama waɗanda shahararru ne a wannan kafar ta TikTok kuma sun kafe bidiyo na kuma sun yi magana akai. Kun ga irin kamar su irin Senior Man, su Ogan Gareji, su Sharu da su Abba Sisa da hauransu da duk na ga bidiyon, domin wasu ma duka an yi min shi na kalla. Ya kamata mutane su sani ba na yi wannan bidiyo ne domin na ci zarafin DJ AB ba, ba kuma na yi wannan bidiyo ne domin na ci mutuncin DJ AB ba. Na yi wannan bidiyo ne domin na nuna wa duniya cewa abin da aka mun ni ban ji daɗi ba, sannan kuma na ba da shawara akan idan da hali akwai yadda za a gyara, a gyara, ba wai don wani abu ba. Kun gane? Haka ne magana ta gaskiya. Kowa akwai yanayin irin ɗabi'arsa da kuma yanayin halayyarsa. Kun gane? Wani celebrity ne amma bai damu da wai maka liking ba idan ya ga bidiyon kai bidiyo a kansa, ko yi maka comment, ko kuma ya reposting ba. Ya kamata mutane su min adalci, su sani fa har fa waƙa mai one verse sai da ne ta DJ AB kuma ta je viral.
Domin har masoyan DJ AB sun yi using sound din wannan waƙar. Kun ji ta, na kafe muku ita, gata nan. Kun ganta? Kuma mutane da sun yi using sound din wannan waƙar. Amma ko akan wannan one verse din da na yi na DJ AB, ai ya san darajar waƙa kuma ya san darajar mawaƙi, amma bai min liking ba har wannan waƙa ta gama yayin ta ta wuce. Kun gane? Shi yasa na fito ne wannan abin, saboda abin yana ci mun tuwo ne a ƙwarya. Kuma wallahi tallahi ni ban yi tunanin wannan bidiyon zai ma je viral din da har ma za a iya yin magana a kansa ba. Kawai dai na yi bidiyon ne sakamakon bacin rai, sannan kuma sai na ga bidiyon kuma ya janyo cece kuce. Don haka ina amfani ni da wannan dama, idan har a cikin masoyin DJ AB wannan abin da ne, ko kuma shi DJ AB wannan abin da ne bai masa daɗi ba, ya yi haƙuri, ko kuma su yi haƙuri masoyansa. Ni wallahi ban yi wannan abin domin a ci zarafinsa ko kuma a ci mutuncin DJ AB ba. Na yi abin ne domin abin ya ƙona min rai. Na rantse da Allah, hanne bidiyon nan na gama, hanne post ɗin shi, ban ma taɓa tunanin DJ AB zai kalli wannan bidiyon ba. Amma na san yadda mutane suka yi cece kuce, bidiyon ya janyo cece kuce. Na san dole wannan bidiyon sai DJ AB ya kalle shi wanda na jiyan nan. Idan har wannan abin ya bata masoyin DJ AB rai, su yi haƙuri, domin ni ma ina ɗaya daga cikin fans ɗin DJ AB. Kun gane? Amma abin da ne tsakani da Allah, duk wani wanda yake bibiyar DJ AB, in dai kai masoyin DJ AB ne, kana content kuma kana bidiyoyi akan DJ AB, wallahi tallahi za ka san irin halin da ni ma na yi. Domin ka tabbatar da kai ma idan dai ba sa aka ci ba, a kaso 10 zai wuya idan akwai kaso 8 daga cikin masoyin masu bidiyo akai wanda za su iya fitowa su ce wai DJ AB yana liking din post din ko kuma yana comment ko kuma shauransu irin da wannan abubuwan haka Nana. Ka kumanta, idan dai har ba za a ce na yi ƙarya ba, zan iya cewa Adam A Zango sama yake da DJ AB. Amma na rantse muku da Allah, kun ji rantsuwar dan musulmi, bidiyo na farko da ne akan Adam A Zango sai da ya follow back dina. Sannan Adam A Zango, ko a yanzu idan ne bidiyo akan Adam A Zango, sai ya mun liking. Idan ta kama wanda zai mun comment ne, wallahi sai ya fito ya mun comment. Waƙa Adam A Zango da ne one verse da na dora mishi, one verse kaɗai da na masa Adam A Zango, wallahi sai da ya using sound. Shin DJ AB misali, idan har ba a ce Adam A Zango ya fi DJ AB ba, za a iya cewa DJ AB ya fi Adam A Zango ne? Tsakani da Allah, ku kalli maganan nan. Dan an ce ka gyara kuskure, ba wai hakan yana nufin ba a san ka ba ne ba. Abu ne wanda masoyanka da yawa ni na sani suna da irin complaint din da ni nake da shi, amma maybe sun ga su ba su da hanyar da za su iya isar da sako na a gyara ni, shi yasa ni na fito ta wannan hanyar ne bidiyo.
To masu sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci ba, a nan muka ƙarƙare labarin. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda rikici ya ɓarke bayan da Maryam Zul ta yi wasu kalamai bayan da ta shigo addinin Musulunci kuma ta fita. To a yanzu dai wannan kalma, ko kuma dai in ce wannan furici da ta yi wa addinin Musulunci, ya jawo cece-kuce a masana'antar TikTok. Inda a yanzu har neman ta ake ruwa a jallo domin a yanke mata hukunci. Inda dai musamman ma 'yan masana'antar TikTok 'yan arewacin Najeriya, musamman ma musulmai, sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu. Sannan kun ga yadda rikicin da ya ɓarke tsakanin ɗan mama, inda a yanzu dai ya fito ya janye kalamansa da ya yi akan DJ AB. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.